A matsayin shi na Nasiru El Rufai mai kishin talaka, bayan ya karya talaka ya hana shi rayuwa, kuma yau shi yana da kima da da'an da zai ce yau zai soki gwamnati, gwamnatin da ta shekara 2, shi da ya sauka akan shekara 8, kuma bai saukan ba sai da ya tabbatar komai ya mutu.
Amma kamar akwai waɗansu bayanai da ba a tabbatar ba da suke magana cewa kamar an samu wasu gungun talakawa da suke kuka lokacin da Malam Nasiru El Rufai zai kammala mulkin gwamnan jihar Kaduna, suna magana cewa da ma dai a ce wa'adin gwamna ba mai karewa bane ba, El Rufai ya ci gaba da mulkin jihar Kaduna.
To Allah ka bari wayannan talakawan da suke cewa suna cewa da ma haka din ne, ka tabbatar ba talakawan bane, kuma talakawa ne wanda suka riga suka zama bayi a zukatansu, suna shan wahala, suna tallan arziki, amma babu shaida a tare da su.
Kawai dai abinda wani zai ce watakila kaga Malam Nasiru El Rufai ya fara tasiri a jam'iyyar adawa, shi ya sanya watakila wani ya turo ka ka zo kana nema ka bata mai suna.
Ai in kana maganan tasiri shine sai ka ce me yayi jiya. Sunana Abdulkadir Muhammad Jumare. Na fito ne mai da martani ga tsohon gwamnan Nasiru El Rufai da ya magana akan 'yan bindigan birni su suke shugabanci. Shine nake so ya ba mu ansa, kuma ita ma gwamnati, jami'an tsaro su tambaye mana shi su wane ne 'yan bindigan barikin nan da suke shugabanci, domin shi ma jiya daga shugabancin barikin ya fito, yana cikin shugabannin barikin. So ba mu sani ba wane ne 'yan bindigan, because mu muna iya tunawa lokacin yana mulki hanyar Kaduna, hanyar Kaduna to Abuja, hanyar Birnin Gwari baya biyuwa.
Amma Alhaji Abdulkadir, Malam Nasiru El Rufai tsohon gwamna ne shekara 8, kuma ana magana cewa duk lokacin da kake gwamna kai ne shugaban ɓangaren tsaro na wannan jiha din. Baka gani yana da hujjojin da ya sanya yayi waɗannan maganganu nashi?
To a matsayin shi na shugaban tsaro na jiha, to lokacin shi hanya baya biyuwa, to me ya faru? Tunda yanzu zaka iya barin Abuja ko ƙarfe nawa ne ka zo ka taho Kaduna, za kuma ka iya barin Kaduna ko ƙarfe nawa ne ka tafi Abuja cikin kwanciyar hankali, za ka je ka bi hanyar Birnin Gwari ko ƙarfe nawa ne. To su wane ne 'yan bindiga? Kuma in 'yan bindiga sun zama 'yan bariki, shugabannin bariki su ne 'yan bindiga, to ai kaga shi ne abin tambaya, saboda ko ba komai jiya shi ne gwamnan jihar Kaduna, kuma shi yana wakiltan bariki ne, yana takara ne a Kaduna, to Kaduna kuma bariki ne. A inda yake takara Kaduna North Local Government, mu muna kallanta a matsayin bariki, kuma yau yanzu ya fito abinda gwamnati take biyan kuɗi ta ba 'yan sanda su sa kuɗi su ce suna neman wanda ke da wata hanya da za a san inda waɗannan mutane suke. Yau gashi ya zo ya faɗa a kyauta, kuma gwamnati ba ta 'yan sanda ba su tambaye shi ba ya zo ya ba su ansan waɗannan mutane, su SS ba su yi mishi magana ba ya zo ya ba su ansan su wane ne waɗannan mutane. So ba mu sani ba. To amma tun da shi bariki yake wakilta tun jiya, ba tsotso ba, ba kuma wani waje ba, to kaga muna buƙata ba zai yi mutane su zo suna maganganu don su rudar da talaka ba, kada ya kalli me suka yi mishi jiya, bayan jiya sun naƙasa shi, yau kuma su fito ta wani hanya suna ruɗewa da gangar suna magana suna son talaka. To ta ya za su yi ta ya za mu bari irin wayannan mutane suna yaudaran talaka? Ka gama karya shi, ka kore shi aiki, hatta kuɗin malaman makaranta wayanda suka fi kowa ƙarancin kuɗi albashi ka ansa kuɗinsu na end, wanda da shi suke aurar da 'ya'yansu, da shi suke iya ginin mallakan gida, a basu bashin siminti, a basu bashin bulo, a har kwano har su kammala wannan gida. Amma yau an wayi gari kana mulki ka anshi wannan kuɗi, kuma ba daga baya ka zo kuma ka kore su, wayansu su duk sun mutu, babu kuma ka koran ma babu haƙƙinsu. In kuma kana amfani da ilimi ne wajen aikin naka, ya dokan aiki zai ce baka da hurumin ka kori ma'aikaci sai ka tanaji haƙoƙin shi? Idan kuma koren ya zama wajibi ka kore shi, to dole sai dai ka sa shi a matsayin ma'aikacin wucin gadi in har baka da hali da zaka iya bashi haƙƙin shi, saboda shi mutum ne da ya saba rayuwa akan wata.
To ka zo kuma ka dakatar da shi. To yau kuma ka zo kana ce mishi wai shugabannin birni su ne suke yan bindigan birni su ne suke shugabanci. To su wane ne yan bindigan birnin?
Amma Alhaji Abdulkadir, akwai wani faifan bidiyo na Malam Nasiru El Rufai lokacin da yana gwamnan jihar Kaduna kan titin na Kaduna zuwa Abuja, wanda ayar motocin shi suka tsaya har da shi da sauran jami'an tsaro suka bi ainihin barayin daji cikin daji inda suka nemi su fatattake su.
Wannan ai propaganda ne. In yana so ya shiga daji, mene naka na shiga daji da 'yan sanda da sojoji? A inda gaske ne kake sai ka yau ya shiga mana. Ana akwai inda ake ta'addancin, a yau ya shiga mana a matsayin shi na Nasiru El Rufai mai kishin talaka, bayan ya karya talaka ya hana shi rayuwa. Kuma yau shi yana da kima da da'an da zai ce yau zai soki gwamnati. Gwamnatin da ta shekara 2, shi da ya sauka akan shekara 8, kuma bai saukan ba sai da ya tabbatar komai ya mutu. In banda Allah ya taimaki gwamnatin yau, zumuncin su kila da shugaban kasa, da ya za a yi jihar ta rayu? Wacce shi kanshi gwamnan kila zaman shi a sanata ne ya sa bai san me jihar take ciki ba. I'm very sure da ya san haka jihar ta koma, kila da bai ansa ba. Saboda yau Allah ba zai tambayi Nasiru El Rufai ba akan mulkin jihar Kaduna. Shi Uba Sani Allah zai tambaya. Amma da ya san kila zai fuskanci kanshi a irin wannan matsala, kila da bai ansa ba. Saboda ya riga ya rugurgusa duk wani abu da talaka ke amfana da shi.
Amma shi Malam Nasiru El Rufai yana faɗin cewa yana daga cikin dattawan arewacin Najeriya, kuma watakila yana waɗannan maganganun ne domin cewa ya ga cewa ga matsala can gurin a zo a gyara.
To, shi yau shi menene? Dan dai jiya ya ce ma babu dattawa a arewa. Duk wani tsoho mai experience ko wani wanda yake elder statesman ne, in ya ce maka ga gyara sai ka ce mishi kada ya ƙara, in ba haka ba za ka ja batta da shi. To wani irin mutum ne kai? Jiya ka ce babu shugabanni, babu mai ake kiransu, babu shugabanni, babu dattawa a arewa. To yau kai a matsayin me kake magana? Kuma wani ma kima da darajar da kake da shi na mulki, wanda kake mulkin kama karya, ba ruwanka da dokan kotu ta ce kada ka yi sai ka aikata. Ba ruwan shi da kiman dattawan jiha wanda za su ce a'a kada kai kaza. Duk wanda ya magana sai ka dakatar da shi. In fact, dan ma ya nesanta kanshi da talaka, ana gama zaɓe ce duk ofisoshin zaɓe a rufe. Siyasa ya ƙare. Bayan nan ne ko ta wannan ofisoshi ne talaka ke kai kukan shi. To kai ka rufe ofisin. Duk wata hanya da talaka, hatta hakimai da suke cikin talakawa, ka sauke su daga sarauta, wanda su ne nan ne talaka ke kai kukan shi har ta kai da gwamnati. So duk wani hanya babu wanda talaka ke da shi wanda zai kai kukan shi, kuma babu wani waje da ya nuna ma talakan jihar Kaduna wajen isasshe ne a gare shi, ko da za ka je ka bi ta wajen ka kai ƙara don a gyara. Mutane ne wa'inda ba talaka a lamuransu, shi sa ma ba su wani haɗaka ko inda suke rayuwa da talaka ke shigowa ciki. Mutane da suke rayuwan kansu daga bariki sai bariki sai ƙasan waje. Yanzu kuma shugabanci ne aka kan fara shi daga gida ne. Yanzu ka je Kaduna Park Road Tudun Wada, ka tambayi duk wani ɗan Park Road ina ne gidan su El Rufai, za a nuna maka. Ka kalla ka gani gidan da maƙotan gidan sun yi kama da Allah ya ba su ɗaukaka kamar na El Rufai. In kuma ka zo Ƙwarbai ka tafi Zaria, ka ga gidan da mahaifin shi ya gina, ka ga ya kama da an samu ɗa kamar El Rufai. So akwai mutane ba za su zo su karya jama'a ba, su zo kuma daga baya suna ruɗewa da gangar, suna nuna wai su masoyan talaka ne. Bayan duk inda suka yi magana daga nan babu wani waje da za ka ga sun tafi da ya haɗaka da rayuwar talaka ko inda talaka yake.
Kawai dai wasu za su yi zargin cewa watakila lokacin da Malam Nasiru El Rufai yake gwamnan jihar Kaduna, kila Alhaji Abdulkadir Muhammad Jumare ya nemi kwangila El Rufai ya ga kamar baka cancanci a baka kwangila ba, bai baka ba, shi ya sanya kuka jazare da shi.
Ai shi in ka dube shi tun jiya, na yi akan ƙoƙari na wayar da mutane. Yanzu in ka dubi lokacin yana minista a Abuja, duk inda talaka yake sai da ya tabbatar mafi akasarin ma'aikatan Abuja a wajen Abuja suke rayuwa.
Su zo a gosulo, su koma a gosulo. Shi kullum mai bambanta mai samu ne ko mai mukami ga talakan shi ne. Ba ko inda zaka je a duniya da zaka ga mai hali ko masu hali da ba talakawansu tare da su. Amma mu ba za mu yadda ba, muna nan muna underground na wayar da jama'a su fahimci da irinsu. Mutane ne da wanda ba talaka ba ne ke gabansu, rayuwansu ne da bunƙasan shi da 'ya'yansu da abokanansu na bariki. Amma babu wani waje da zaka ce gashi suna rayuwa don talaka. Kuma me suka yi ma talaka? Menene yayi yau ko jiya da talaka yau ke amfana daga duk inda ya ce yana wakilta? To kuma hasali inda yake wakilcin ma bai haɗaka da talaka ba, yana wakilci ne a bariki. So babu da wani alaƙa da zai zo yana maganan talakan da ke tsotso ko talakan da ke arewa da ya mishi mene ko me wani abu da talaka ke amfana tare da shi, babu.
Amma idan kai waɗannan kalaman, wasu za su yi magana cewa El Rufa'in nan ya tsaya takarar gwamna har sau biyu kuma duk ya ci. Kuma zaɓen nan an yi tufaƙin cewa kamar talakawa ne suke wannan zaɓen.
Ai ka gane, cin shi ya samu matsali, ya samu dama ne a matsayin zuwan guguwa. A wannan lokacin ko da ba El Rufai ka tsayar ba, ko da kare ne ka tsayar, zai ci zaɓe. Ko da ba El Rufai ka tsayar ba, saboda idan guguwa ya taso, bayan da za ka ce idan guguwa ta zo, ita guguwa idan ta taso ba ruwanta da waye ke wajen. Kada ka manta ba irin cece kuce da ba su yi ma Jonathan ba. Sun mishi tsalle-tsalle, sun fito sun rufe titi, sun zagaye ko ina suna protest. Bayan da ba su yi ma Jonathan ba. Amma shi da ya hau mulki babu wanda ya sai ya ce mishi uffan. Sai ga shi yau yana zuwa Murtala Square, wai shi yana jogging, shi ya yi faɗa da wani, ya yi faɗa da wani, yau wani na kabari, yau jiya yau wani na yana guwa. Shi kullum yana nuna shi isasshe ne, ko ba mene kai na isa a matsayinka na mutum. Kuma kamar shi ma ya fito ya ce ya yi faɗa da wani, yau yana kabari, yana nufin shi ya kashe mana Umar Musa Yar'adua ko mene? Wanda duk ɗan Najeriya ba ma ɗan arewa ba ya yarda cewa shugaba ne adili. Yau kuma ya fito ya ce mana 'yan bindigan birni su ne suke shugabanci. Kuma su waye 'yan bindigan birni? All his life mu a birni muka san shi, ba mu san shi da wata yanki ba na tsotso da zaka ce eh yes ya yi magana. Babu inda zaka je ga ya gina makaranta don ɗan talaka ya rayu, babu inda zaka je ya ba da gudunmuwa don talaka ya motsi, ko ina ya riga ya rudar da talaka. So shi mutane da suka saba rayuwa a inuwan mulki, da zaran ba su akan mulkin sun dinga propaganda kenan, suna zuwa wajen masu mutunci. Ko su kansu wannan ƙungiya na haɗaka da suke so su yi barazana ne a gare su, domin mu ba za mu bar shi ba, za mu yi ta wayar mu da jama'a kai har su fahimci irinsu. Ba irin wayannan shugabannin muke nema, muna neman shugabanni ne irin su Ahmadu Bello, wanda suka mutu ba su da gidan kansu sai gidan gado. Saboda duk sun kullum suna maganan dan arewa, dan arewa, dan arewa. Ba wanda yake tunanin dan arewa shi rayuwan shi ne a ƙasa ba, wanda yake ɗaukan shi ba komai ba. Shi yasa kaga dukkan su ba sa iya danganta kansu da inda suka fito, sai dai su zaɓi wani gida a bariki su ce nan ne suke. To a barikin ma ka je ka duba inda zumuncin su yake a barikin, ka gani ya kama da suna da ƴan uwa kaman wani.
Amma kamar akwai waɗansu bayanai da ba a tabbatar ba da suke magana cewa kamar an samu wasu gungun talakawa da suke kuka lokacin da Malam Nasiru El Rufai zai kammala mulkin gwamnan jihar Kaduna. Suna magana cewa da ma dai a ce wa'adin gwamna ba mai karewa ba ne ba, El Rufai ya ci gaba da mulkin jihar Kaduna.
To Allah ka bari wayannan talakawan da suke cewa suna cewa da ma haka din ne, ka tabbatar ba talakawan ba ne, kuma talakawa ne wanda suka riga suka zama bayi a zukatansu, suna shan wahala, suna tallan arziki, amma babu shaida a tare da su. Yanzu ni makocina sai ya gaya mun yana jin daɗi ko bai jin daɗi. Kullum zai fito za mu haɗu, zan kalle shi. Idan yana jin daɗi ba sai ya gaya mun ba, idan bai jin daɗi ba sai ya gaya mun ba. Kuma mutanen yau da nike kallon su da jiya suna da rayuwar kansu, yau ba su da shi a sanadin shi, su kuma su ce mene?
Kawai dai abin da wani zai ce watakila kaga Malam Nasiru El Rufai ya fara tasiri a jam'iyyar adawa, shi ya sanya watakila wani ya turo ka ka zo kana nema ka bata mai suna.
Ai in kana maganan tasiri shine sai ka ce me yayi jiya. Ai yanzu mu dan talakan Najeriya, talakan Arewa, talakan jihar Kaduna ya kamata ya farka. Ya yi ma kanshi hisabi ina ya fito, ina yake so ya je. Talaka baba talaka, ɗa talaka, siriki zai shiga bayi, sirika tana fitowa daga bayi.
Ko siriki na fitowa daga bayi, sirika na so ta shiga bayi. A irin rayuwar da ya bar mutane kenan.
Amma dai akwai wasu da suke ganin cewa kamar gwamnatin shi, kamar tun ma da aka kafa jihar Kaduna ba a taɓa samun gwamnati irin tashi ba.
A dole ta yi tashe mana na surutu, tunda me aka yi matalaka in banda tituna da ya yi a Kaduna Metropolis? To akwai sai kuma me ya yi? Ka gaya mu abin da ya inganta na talakawa ko me ya matalakawa?
Wasu na cewa wasu na cewa wai waɗannan titunan da ake cewa ya gina kamar da su talakawan ke amfani suna hita neman abinci.
Ai ya kori talakawan aiki. Ka zo yanzu ka je ka kalla a gani su wane suke hawa titin. Yawanci baki ne masu wucewa, an musu hanyar yanke. Maimakon wanda zai wuce tafi Abuja ko Lagos, sai in set of yabi bypass da baya da kyau, ya gwammace an yi hanya kala kala ta cikin gari inda zai yanke. Amma wanda aka yi titin domin su ba su da rayuwa, ai ya kore su. Da me za su yi rayuwa?
Kaga wannan ya nuna cewa watakila al'ummar jihar Kaduna sun amfana da shi, har makwabta ma na amfana da shi kenan masu wucewa.
Su wane makotan? Ai babu wani amfani. Bari ka ji, shi fa gina ƙasa yakan inganta ne in mutane suna da rayuwa. Idan mutane ba su da rayuwa, ko me za ka yi na inganta ƙasa kana ɓannan lokaci ne, saboda gwamnati ne kai. Wata rana ma wani gwamnatin zai zo kuma zai yi nashi sabon. Amma idan ka inganta rayuwar al'umma, shine zai ba su dama ku haɗu a zumunci. Amma babu yadda za a ce mutane ba su da rayuwa, ka ma kore su aikin, abin da doka ya ce na tsari na koren aikin baka bi ba, cewa baka iya sallaman ma'aikaci sai ka tanaji haƙƙin shi a ƙasa. In kuma baka da halin haƙƙin shi amma buƙatar sallaman shi ya zama wajibi, sai aka ce ka mai da shi ma'aikacin wucin gadi. Wani ilimi kake amfani da shi kake shugabanci? Ai ba mulkin soja ba ne, mulki ne na jama'a domin jama'a saboda jama'a. Ba shi yanda za a yi kai ra'ayinka, inda ba don su ba da ba zai zama gwamnan ba, su suka taimake shi. Kuma dama ita gwamnatin siyasa inganta rayuwar mutane take yi, ba wai tana ɓata rayuwarsu ba ne, tana inganta su ne.
Bayan saukan Malam Nasiru El Rufai daga gwamnan jihar Kaduna, na ga wasu ɗan su al'ummar jihar Kaduna sun fara fita suna magana cewa kamar har harajin da ake samu a Kaduna ma yanzu ya ragu.
A'a, ba dole ya ragu ba. Gwamnatin da ba komai, kamfanonin gwamnati ka siyar, gidajen gwamnati ka siyar, ma'aikata workforce da ake samun jarin ka siyar, inda kawai ke da motsi inda suke na associate ɗinsu ne. Yanzu kamar misali a ce yanzu NEPA, Kaduna Electric, gwamnatin jihar Kaduna binta over 600 million. Imagine cewa an kau da kai a kansu for all these years. Inda ya kula ba za a samu ingancin. Kuma ina hanyar ka sai da hanyoyin jarin kasiyar, masana'o'in jihar kasiyar, kuma wanda ka sayar ma ba wanda za su ci gaba da amfani da wannan masana'o'i ba ne, wanda za su ijiye shi ne a matsayin kaddara, su ne suka kare suka siya. So bayan da za ka sa ran wani canji, yanzu tana ƙoƙari ne tana dafe-dafe ta tashi tsaye, amma ba wai don akwai wani dalili da zai sa a ga wani canji ba. Kuma shekara 2 ya yi gaggawa ka yanke mata hukunci, saboda daga halin da ta shiga, kowa ya san halin da jihar Kano take ciki, saboda matsalan bashi da ya ci mata, kuma bashin na ya dinga narka shi a zanen titi. Titi na jama'a suke buƙata ko rayuwa.
Ƙarshe, wani sako gare ka ga al'ummar jihar Kaduna?
Saƙona shine mutane su farka, sannan kuma ina da saƙo ga speaker, ya sani cewa mutanen Ƙwarbai A Zaria, ko ranar hisabi a wajen Allah su za a fara shi kansu ne za a fara mishi hisabi. Ga yaran mutane nan kara zube ba aikin yi, su ma wayanda ake ganin suna da mallanci yan uwan shi, ga su nan su ma sai ga katon gida an kare ana ba su buhu 2 na shinkafa, gidan da mutum 100 suke rayuwa a ciki. So muna neman ya gyara. Ga titi nan da ya yi daga ƙofar gidan mahaifin shi, ƙofar gidansu, gidan iya Abdullahi, zuwa bayan gidan Wambai Sa'adu. Ka zo ka dubi titin nan, so uku yake yi. Ba mu so mu fito na fito da shi. Mun san nawa ake kuɗaɗen nan na yin wa'annan wajaje aka yi awardin nasu. Mun san abu yanda ake samun abubuwan nan. Ba mu so mu fito na fito. In matsala da kwamitin shi ne ya gyara, ya sa ido ya duba me ake ciki. Domin ba za mu yadda kullum Ƙwarbai ita ne a baya ba, sai dai tallan arziki ba shaida ba. Ba kuma inda ya kai ta yawan masu ba da ƙuri'u. Amma yau gashi Ita ne kullum a baya, sai dai a ba 'yan ƙungiya can kaza, 'yan ƙungiya kaza, maƙotan shi in ba Mallewa ba wa in gidajen da ake kai musu wani tallafi. To ta haka Mallawa ne kaɗai suka zaɓe shi, su ɗin ma ba mu ga an ba su sun ƙoshi ba. To sai ina? Ba za mu ɗauka ba. Mutum ya sani cewa akwai ranar zaɓe. Duk ruɗewa da mutum zai yi da gangar, ya sani muna kallon shi, kuma mun san yadda ake samun abubuwan nan, mun san kuma ta yadda abubuwan nan suke zuwa. To kada a bari mu fito na fito, a gyara tun yanzu. Kuma jama'a, ku lura da kyau, duk wanda ya zo yana muku magana akan siyasa kamar irin su Rufai, ku kalle su da kyau, ku duba daga ina, wani irin mulki suka yi muku, kuma ya kuka kasance tare da su.
DW Hausa, Hausa, Hausa.